Ba a sakin mace tana al'ada. Na biyu, kar ka sake ta bayan ka yi kwanciya da ita. Ba a sakin mace bayan an kwanta da ita. Sannan kar ka yi saki uku a lokaci guda. To ana son sai ka nutsu. Ƙila ma ka yi mata shopping, ka ɗan je Yahuza na siyo wasu abubuwa, ka ɗan je ka ɗan so yogurt da yan Rufaidah Yogurt da waye da waye, ka ɗan siyo ta wasu ɗan, kun gane ai, abubuwan nan masu ɗaukar hankalinku. Amma dama ai shi namiji baya saurin ɗaukar mataki a lokaci, sai ya tara miki zunubi, zunubin ki ya yawaita, sai ya zo, sai kin zo kina ci ana jin daɗi, sai ce to wance kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ya ta shiryo miki, sai ce miki saboda haka lokaci ya yi, zama ya ƙare, ga saki. Yawa ko sannan sai ya gama saki, sannan sai ce ga wannan yan dubu kaza, ga wannan yan miliyan kaza, ki je ki samu jari. Ba ki neman jari ba, sai a baki jari. Lokacin da aka baki jari yan mulki ta murna, sai kin je gidan mamanki, kin je gidan ubanki, sai ki ce sai kin je irin lokacin da kike je farko, kina dan kasuwanci, kina dan business, kina ta dan post din kaya, ana ta saya, ana ta saya, ana dan zuwa, ana ɗaukar bashi, wata rana dan baki, wata rana a hana ki. Shekara ɗaya shiru, ba wani mazaurin da ya shigo, kowa na tsoron ya fuskanto ki domin kina mutane kwarjini, domin ki babban mata ce, ki fito daga babban gida, wa zai je aure ki? Sai ki fara post ɗin hotunan ki, kina dan sa hoton ki, kina dan yin kwalliya, kina dan sa a TikTok. Talla take yi fa, tana dan tallata kanta ne. Ƙarshe sai ta ga shiru kamar an shuka dusa, kamar an tura bawa garin su. Sai ta shigo kuma ta fito ta fara ƙungiyar zawarawa, za ta yi kaza. Allah wallahi, in ba ta yi hankali ta zo bakin titi ta fara sai da wasu abubuwa bakin titi, wannan ya zo ya amsa ya hana ta kuɗi, in ta ce zan ci kaza kaza ki kaza kaza kaza, ya zage ta, ce mata ai kaza kaza, me hana ci zama aure? Ya zaki ke kika ja kanki. Saboda haka ba a son ɗaukar hushi, tun sai ɗaukar mataki. Duk wanda ya ɗauki mataki lokacin da ya fushi sai ya da na sani. Shi sanya ku mata kuke abubuwa da 'ya'yan ku ai. Yaro in yi miki a laifi sai ki ɗauki mataki tsaddaura da yaro, ƙarshe ki mai rauni ko ki rantse a cikin abin da bai kamata ki rantsuwa ba, ka fara ta kama ki. In yaro ya laifi ki shiru abinki, ki ƙyale shi. In ki ji hankali sai ki ƙyale shi, sai lokacin da ya manta. Haba malam, ai kakanninmu sun iya. Muna yara, bari in ba ku labari. Kun san yarinta ba abin da mutum zai yi. To muna yara, akwai wani a gidanmu sunan shi Awwal. Kawai akwai kajin kakanmu da take kiwo a cikin gida. In kajin nan suka yi kwai, sai mu dan zagaya mu dan ɗauko kwan nan mu zo mu soya mun daga makarantar boko, ko mu je mu dafa. Kuma shine shugaba, shi ke zuwa ya ɗauko, shi sai suke kwai. Tana ta kallo ana ta yi. Ranan nan mun da daga makarantar boko, yunwa ta ɗauko mu, sai ta ce da shi je da ƙarshen gadon maman shi ya ɗauko mata abu. Ya je yana ta nema ƙarshen gadon ta same shi malam. Bata ba duka ta fara, sai irin tokan nan, irin tokan nan ta fata, sai ta juya fata shi ta mins, ya yi ta ihu, kuma ba wanda ya isa. Baban shi dai bai sai zo cece shi ba, ballantana uwa ita a waye. Amma inda a lokacin da aka yi abu an ɗauki mataki, ai kuma daga ranar nan ko kayi kwai ko guda 100 nawa ne, sai dai ka ƙyale su, saboda in ka ɗauka ka sa abin da ka ɗauka ma kanka. To ana son mutum in zai ɗauki mataki, kada ɗauki mataki yayin fushi. Shine manzo Allah ce la taghdab. Shi ya sanya aka ce akwai wani mutum da ɗansa da ya gina gida a wata anguwa, aka sa fulawa, aka sa komai, aka gyara gida, aka sa mai gadi. Larabawa ne fa, balarabe ne, ya gyara gida, fulawa tana kyau, tana ba da ma'ana, ta yi labanya, komai ya yi daidai. Ɗan shi bai shin magana. Ranar da sai tashi ya je gidan, yana zuwa sami mai gadi, ya gaisa da shi, ya ɗauko abin da ake yanke fulawa duka, ya yanke fulawan gidan nan gaba ɗaya. Mai gidan yana jira ne ɗan lokaci a tare, yana zuwa gidan ya ga yaya, sai gawa fulawa ko a gidan. Ya aka yi? Ce ɗanka ne. Ɗa? Ya ce ya samu yaron nan ya ɗaure mai hannaye haka, ya tattara hannun guda biyu, ya sa igiya ya ɗaure, ya tanke hannun, ya aje shi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kawai sai igiyar ta ci hannun, sai kansa zan ce ko in ce tetanus ya ta kama hannu. Aka je asibiti, likita ce sai an yanke hannu, yanzu hannun bai da amfani duka biyu. Aka je aka ɗauki yaron, aka kai shi tiyata, aka zo aka yanke hannun. Aka yi kwana 2 aka hana baban zuwa, sai da yaron ɗan fara samun sauƙi farfado, sai aka bar baban ya je wajen ɗan. Yana zuwa wajen ɗan, ɗan abin baban na shigowa sai ɗan ya ce ya baba, Dawo min da hannu na, zan maida maka da ciya da fulawanka. Baba, ka dawo min da hannaye na, zan dawo maka da fulawanka. Baban na kuka, ɗan na kuka. Yanzu iya dawo da wannan hannu, amma fulawa za a yi dawo da ita, amma hannun ya tafi. Shi sanya ba an kama wani mutum a nan Najeriya ba, arewacin Najeriya ko Aboci ne, ya ɗaura ɗansa akan biskit. Wai yaron ya shiga shago ya ɗauko min biskit ɗinsa, ya ɗaura ɗan. Yaron ƙafafu hannayensa sun ruɓe, wannan ƙafafun sun ruɓe gaba ɗaya, su da aka yanka su. Ku daina ɗaukar mataki yayin fushi, la taghdab. Kaga wannan kalma ce, shine bu'ithu wa jawami'il kalim. Duk zance manzo Allah an kan ruwa yake cewa wala yu'dhi jarahu, man kana yu'minu billahi falyu'min falyaqul khairan aw liyasmut.